Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Barka ga sallah ga dukkanin pioneers na duniya, musamman ma wanda suke kallon mu a channels ɗinmu na YouTube da na Facebook da na Twitter, wato X, da masu kallon mu a Zango TV. To, muna ma kowa barka da warhaka. Yau mun gayyato Malam Yusha'u Albani domin za mu ci gaba da zantawa da shi dangane da abubuwa da yake faruwa, musamman ma na sauye-sauyen zamani da muke ciki. Yanda yakan yi mana bayani yanda Allah yake tsara abubuwan shi ko kuma yadda ya tsara abubuwan shi. Duk gaɓan da aka zo, to fa dole sai an zo shi, saboda dama haka Allah ya ƙaddara abin shi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa. Dangane da shirin da muka yi wanda suka gabata, akwai tambayoyi da dama da na samu daga wurin al'umma. Musamman ma suna so a ƙare musu fashin baƙi ko ƙarin bayani dangantakar Elon Musk da alien. Kuma suna so su ji shin menene dangantakar alien, wato UFO kenan, da ainihin cryptocurrency, musamman ma Pi ɗin da ake cewa shi ne zai zama kuɗi na ƙarshen zamani wanda za a yi amfani da shi a yanar gizo. Wannan dai su ne major tambayan da na samu daga mutane daban-daban, wanda ke kusan tambayan duka iri ɗaya ne. Na.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma 'yan uwa musulmai da sauran 'yan ƙasa barka da sallah. Kuma Allah ya sa ibadarmu karɓaɓɓiya ce. Abubuwa da mutane suke mamaki, eh, zai zama abin mamaki ga waɗansu mutane da dama, amma dai ga masana ba zai zama abin mamaki ba, saboda su masana sun sani duk kullum abu ya zo gaɓa aka samu canji, sun sani, ba za su yi mamaki, dama suna da masaniyan haka ɗin zai iya faruwa. Ka san kuma ba kowane ne mutum ne Allah ya bashi sanin haka ɗin ba, sai dai idan ya faru ne waɗansu su rinƙa mamaki da sauransu. Kamar yadda muka yi maganar cewar can baya, komai programming ne, an riga an tsara shi. To, all activities, sai dai kawai in lokacin shi ya yi ka ga yana rolling, ya rinƙa faruwa. Mun yi magana wancan mako cewar a duniya abubuwa za su canja, har aka kama wannan maganan kuɗin Pi da ake magana. Muka ce ba wani abin mamaki ba ne, ba sai mun maimaita ba, amma dai mun yi maganan da asali ga yanda ake, har aka zo aka waye gari kuma ana mu'amala da kuɗin takardu da sauransu. Kuma muka ce nan gaba abubuwa za su canja, kuɗin ma zai zama kawai lissafi ne. To, su alien kam long time ago su sun daɗe a cikin irin wannan tsari, domin babu wanda zai ce maka ga wai lokacin da aka halicci duniya. Ko da scientists suke cewa da Big Bang ya fashe, or big explosion, wani ƙara mai tsanani ko rugurgujewa mai girma, wani abu da suka ba da suna, suka ba shi suna atom, wai ƙwayan zarra, wai da ba sararin samaniya, ba duniyoyi, ba taurari, ba galaxies. Wannan atom ɗin shine da ya fashe aka samu waɗannan abubuwa. Amma dai mu a Ƙur'ani Allah ya ce mana da ba sararin samaniya, ba taurari, ba galaxies, babu a duniyoyi, wani dunƙulallen hayaƙi ne. Allah ya ce yana so a samu sammai da ƙasai, shine abin ya fashe, shine yake ta faɗaɗa.
Wannan aya ne?
Aya ce.
Aya ce da Allah yake cewa ita wannan dunkulallen hayaƙin, ina son in ga sama daban, in ga ƙasa daban, wato duniyoyi daban da taurari da sauransu, galaxies, ko kuna so ko ba kwa so. Qalata ataina ɗa'i'in. Sai suka ce wa Allah, za mu ma zo muna ba su biyayya. Shi da wannan abun ya fashe. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. So mutane da ba su yarda da Allah da ba su san cewa sama da ƙasa dunkulallen hayaki ne, sai muka farfasa ta, muka ce muna buƙatan haka, a samu sama, a samu ƙasa da duniyoyi da taurari da galaxies, ko suna so ko ba su, suka ce za su zo suna biyayya, suka faffashe. Shine aka samu taurari, stars kenan, aka samu planets, duniyoyi, aka samu galaxies, rukunin taurari. Rukunin taurarin ma kashi biyu ne. Akwai local group, tauraro wanda ba su rukunin su bai wuce 100 da wani abu ba. Akwai kuma manyan, about 3 billion, 300 billion stars, rukunin taurarin da suka taru wuri ne ɗaya wajen biliyan 300 approximately. Wannan bisa ga kaddarawa.
Ana kimantawa.
Ana kimantawa. Allahu ta'ala ala, Allah shi ya san adadin, amma ana kimantawa ne. To saboda haka da aka samu wa'annan abubuwan, shine kaga an samu planets according to solar system. Har ma a cikin duniyoyin akwai waɗanda ake rayuwa da cikin su banda wannan tamu. To ai su wannan alien halittun nan, su UFO, suna akwai su a cikin wasu duniyoyi. Technology ne har yanzu bai kai ƙarfin da za su gano ga duniyan da suke zanne a ciki ba, amma suna
Allah bai ba mutane wannan ilimin.
Sai nan gaba.
Ok, akwai
Akwai yiwuwa nan gaba. Ai shine da muke maganan wannan canjin kuɗin 5 da muke magana, za a samu canji, za a koma wasu kuɗi na lissafi ta ai irin shi ne. Nan gaba kuma za a samu technology da za a iya gano inda garin da su UFO suke zanne. Yanzu kawai ana haɗuwa da su ne a sararin samaniya, za a ga jiragen su sun wuce. Shi ma fa wuri mai nisan gaske za a hango cewar ga alamar jiragen suna, ga alamar suna shigowa duniya, amma garin ƙasan da suke zanne ɗin har yanzu technology bai gano ina ne, wace duniya ne suke zanne ba.
Sai dai hasashe kawai.
Sai dai Hasashe, because lokacin da Allah ya ce wannan abun ya fashe a samu sararin samaniya da suka sai da suwaye, to ai Allah cewa ya yi was sama'a banainaha bi aidin, saman nan da kuke gani muka gina ta da hannunmu, wa inna lamusi'un, kuma mu muna faɗaɗa ta ne. That is one universe, kullum faɗaɗa take yi. To saboda haka shine ake samun taurari, ake samun black hole. Wato za ka ga tauraruwa in ta gama rayuwarta, su scientists suna ce about 25 years later, in ta gama yayi shikenan ta tashi aiki, za ta kuma black hole ne take haɗi.
Shekara 25 kawai?
Miliyan 25, 25 miliyan, yawa, yes, shekara miliyan 25 sai ta gama aiki kenan, wannan according to them. Amma a wurin Allah wannan Allah kaɗai ya sani, amma dai suna tsaya su gama rayuwa, su ake ce black hole. Akwai white hole, ita kuma tauraruwa ake tattara wasu sinadarai a haife ta. To hakan wannan shine yake ƙara universe ɗin, yake ƙara expand, yana buɗewa, yana buɗewa. Har yanzu ba wasu na yanzu maganar da muke da kai, buɗewa universe buɗewa ke. To saboda haka akwai halittu makare a cikin sararin samaniya, amma technology bai kai wanda yake zai iya gano ga ƙasan da su aliens suke.
Wato malam, na fahimce ka, mutum in fa ilimin shi bai kai guri ba, kada ya ƙaryata abu.
Haka ne.
Kawai ya ce Allahu alam, kawai shine zaman shi lafiya.
Eh, wannan shine yafi sauƙi. That's the simple way, hanya mafi sauƙi kenan. Saboda haka suna shigowa duniya su rayuwa a cikin mu. To ka kamar Elon Musk, asalin shi ai dan South Africa ne, dan Afirka ta Kudu ne, ai dan Afirka ta Kudu ne. To amma me abin mamaki, a cikin birane guda sama da 51 da aka samu na UFO a duniya, A cikin ƙarƙashin ƙasa. Akwai South Africa a ciki, akwai Egypt a ciki. To saboda haka akwai Zimbabwe a ciki, akwai Libya a ciki, a nan rukunin Afirka. Saboda haka kenan a South Africa akwai UFO, suna nan suna rayuwa a South Africa.
A cikin gari ko a ƙarƙashin?
Suna ƙarƙashin ƙasa, kuma ana rayuwa da su cikin gari a South Africa. Saboda haka idan Elon Musk ya je ya yi hulɗa da UFO, ba za a yi wani abin mamaki.
Wato abin da nake so masu kallon mu su gane, UFO ɗin nan wa'insu halittu ne da Allah ya yi su. Duk da har yanzu wa'insu daga cikin 'yan adam suna tababa, suna shakka shin akwai su ko ba su. Ni ɗan zan iya zama UFO, malam zai iya zama UFO, a cikin wanda yake kallon mu zai iya zama. Za ka iya zama shekara 20, 30 da mutum, amma baka san cewa ba ɗan adam bane. Ban san ko wannan bayani na ya tafi daidai ba.
Of course, haka ne.
Yawwa.
Haka abubuwan suke. Saboda haka wasu technology da suke samu, Turawa daga wurinsu suke samu. Saboda haka Elon Musk da ya ta kere-keren shi nan na robot da sauransu abubuwa, da har wayan da ya ce ba za ta fara aiki ba sai wannan kuɗin nan na Pi ya fara aiki, duka wayannan wasu information, tunda ai da mun faɗa cewar da bai yadda da su ba, har wata mata ta zo ta canja kamanninta, mun taɓa nunawa a cikin gidan talabijin ɗinka.
Na fara.
Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne a rinka ganin wayannan canje-canje da ta. To kuma duk wanda kaga UFO sun yi hulɗa da su, to fa sai wanda suke da brain, ƙwaƙwalwa mai ƙarfi, mai kyau. Ba kowane irin local abin nan suke kamawa ba. A ba wasu na zuwa ne su yi hulɗa da kowane abu, ko kuma su kama mutum. Kan suna kama mutane su je su investigation, su yi bincike a kan shi. To ba kowa ne suke kama ba. Duk wanda kaga sun kama shi suna bincike a kan shi, to akwai yana da wani abu wanda za ka tara millions mutane ba su da shi.
Kamar masu kallon mu, kila wani bai sani ba, malam yana ɗaya daga cikin wayanda aliens suka ɗauki shekara 10, har an ma manta, an yi jana'iza ma, irin jana'izar gaib, an manta, ana ɗauka ya mutu. Bayan shekara 10 sai gashi ya wani lokaci za mu yi wannan bayani. Na ɗan yi muku ne don ku gane shi ma yana cikin wanda aka ɗaukewa, kamar yadda Elon shi ma an taɓa shi, shi yasa ake ganin yana wa'insu abubuwa a kana.
To, akwai wani mutum da shi da ɗan shi a America ne, wato sunan shi John, yana da ɗa ana ce mai Junior. Shi wannan mutum ya gama university na Mexico, ya karanci sociology. To, ya zo suna tafiya da shi, masu kallo za su sauraron mu, Za su gan su da ɗan suna tafiya.
muke kallo yanzu. Eh, kamar da muke kallo yanzu.
Eh, yaro ya zama saurayi, suna tafiya. Kasan Turawa su suka ɗauki ‘ya'yansu kamar abokanansu. So da hanyar haka ne yara suke samun buɗe abubuwa, ba kamar mutanen Afirka da yawa sai ka ga wai da baba ya shigo ma ana ɓoyewa.
Eh, yana ɓoyewa.
Yau ana so ka rinka jan ‘ya'yanka jikinka. To wai suna tafiya, an ka gansu da yaron da suna tafiya, yaron ya zama saurayi, zaka ci aboki da aboki ne. Suna tafiya, suna tattauna, suna magana. Daga nan suka zo suka shiga wata motar su za su tafi Mexico. To baban ya sa irin lofe ɗin nan, irin taba nan da ake sawa a cikin wani abu kamar pipe, ana zuƙa. Su yana tuƙa mota suna tafiya, ɗan yana da jarida a hannun shi yana karantawa. Suna cikin tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai har dare ya zo ya fara shiga. Da dare ya fara shiga shine sai wajejen sun yi tafiyan kaman mil sama da miliyan abin nan, sama da mil 60, sai dare ya fara shiga. To sai suka zo suka shiga police station. Baban ya yi wani abu a police station, ya fi amincewa ya je a police station, wani abu ne yake so ya yi. To in ya yi za su gama, sai su ci gaba da tafiya. To sun zo police station, sai yaron sai ya ga ba an kama masu laifuka, ana ta binciken su police. Sai ce, wai me suke yin haka? Suna yin abu haka, something wrong, abubuwa mara ba tsari. Baban ya fara ba shi ansa, sai baban ya ce masa, "I don't know," shi bai sani ba.
Kawai da yaro ya dame shi da surutu, kawai ya ɗauki jakan shi, kawai sai ya juya ya kama tafiya, sai yaron ya bi shi. Kasan su Turawa, idan baban su yayi wani abu sai sun tambaye shi me, ko in sun ga wani abu sun tambaye me yasa ake kaza, sun samu ƙarin bayani a ciki. To shi ne da ya ɗauki jakan sai suka wuce. Sun shiga motar su suka fara tafiya, suna tafiya, suna tafiya, ya rage wajen kusan bayan wajen sallar isha'i haka, kamar irin after Maghrib haka, irin wajen ya rage ƙarfe 8 saura minti 10 na dare. To dare ya riga ya yi, shine sai suka zo suka samu hotel, sai suka kwana. Su samu hotel suka kwana. A cikin hotel ɗin, a ɗakinsu, sai yaron ya buɗe window yana leƙa, sai ya ga kamar hadari ya haɗu da hayaƙi, kamar wani hayaƙi na hadari, ya gani ana tartsatsin walƙiya haka. Sai yana gaya baban ga abin da yake faruwa. Baban ya ce to, ya ba shi amsa. Yaron da ya ci gaba da ba baban labarin ga fa abin da yake faruwa. A ƙarshe dai baban kawai girgiza kai. To abin da na fahimta, baban akwai wani feel wani abu zai faru. To gari na wayewa suka fito da safe, suka shiga motarsu, sun fara tafiya, sai baban sai haka ya ga UFO da jirgin, sai yana ga nuna ma 'yan sai UFO ne. Suna gama wannan maganan sai kawai UFO suka zo kan motarsu da jirginsu, irin cycle ɗin nan. Sai suka yi parking, suka fito, suna duba, suna ta magana akan UFO, suna mamaki. To yaron ya razana ma har yake tambaya, suka shiga mota yana tambayan baban wani abu a kansu. Baban yake ce masa, "I don't know." Ya ce shi bai sani abubuwan da yake tambayan shi akai. To sun ci gaba da tafiya kenan, ba su daɗe ba, wallahi sai kawai ina glass ɗin nan na baya, driver, ka san akwai glass a bayan motan, za ka iya ganin abin da ke baya daga bayan shi nan gefe. To sai ya hango ‘ya'yan UFO ƙanana haka, kamar matasa haka, a cikin ta glass ɗin. Sai hango sun ci duk motar su a kori kura ne, sun cika bayan motar. Masu sauraron mu da kallon za su gansu, real UFO, ba wai robot ko kuma wani wai a an yi wani maka a su ne kawai ga suna a ciki. Kawai sai ya parking kawai. Baban da ya parking sai ya fito. Da ya fito ya je tsaya, ɗan ma ya bi shi, suka je, ya je kusa da baban suka tsaya, suna gani, suna sauraron ikon Allah, ya Allah zai da su. To daga nan sai ga baban wannan ƙananan UFO ɗin sai ya sauko. Ashe har sun zo sun shiga cikin motarsu ma ba su sani ba. Bayan sun zo sun shawagi na a kansu, ashe har sun zo sun shiga cikin motarsu ba su sani ba. Kuma inda suka yi parking daidai inda jirgin su ya je parking ne. Sai shi babban UFO ɗin shi ya zo gurin shi Jam, baban Junior. Da ya zo sai mai haka, ya juya, ya nuna ma alamar su tafi. Sai shi wannan babban UFO sai ya wuce gaba, shi wannan John sai ya bi shi, sai Junior ya bi baban shi. To UFO ɗin ƙananan guda shida ne. Guda uku suna nan dama lokacin da aka zo suka yi parking suna ta bin binciken kayan su, akwai kayayyakin su cikin bayan mota. To sai da baban ya ɗauke suka tafi, sai baban UFO ɗin, kasan ba wai sai sun yi magana suke communicating ɗinsu ba. Ya kalle su ya nuna musu cewar biyu a guda uku su zanna su jira kayan, uku kuma su raka su. Babban UFO ɗin ya ci gaba, shi James da Junior suna bin shi, shi kuma UFO ƙanana matasa guda biyu su kuma suna bayan su, suna karewa ko za su gudu. To su kuma wayannan guda uku an bar su suna jiran kaya, suna nan a cikin mota suna jiran kayan wayannan James da shi ɗan shi. Shikenan suna cikin tafiya sai Junior sai ya faɗi.
Wallahi abin da zai baka mamaki, da wannan babban UFO ya juya kawai ya kalle shi kawai sai ya tashi. Ba ɗaga shi aka yi ba, kawai kallon shi ya kawai sai ya tashi tsaye. Sai suka ci gaba da tafiya. Dama gurin jirgin su ne akwai gadaje guda biyu dogaye haka, wanda ake an kama mutane za a yi binciken su, nan ake kwantar da su. Aka kwantar da baban, aka kwantar da ɗan. Su wayannan da suka raka baban, suka raka su, ƴaƴan UFO ɗin, su suke bincike kan Junior. Shi kuma babban UFO ɗin yana bincike akan James, baban Junior. To har ma shi yaron Junior yake cewa sun duba mu gaba, sun duba jikina, sun duba kaina, sun duba jikina gaba ɗaya. Haka suke bi, suna bi tun daga kai har zuwa ƙafa, suna yi, suna ta dubi bincike jiki, suna duba. Shi kuma babban UFO ɗin, ina wani cable na irin na dutsen guga. To wani cable ne yayi kama da na dutsen giyan dutsen guga. Shine sai shi babban UFO ya sa a cikin baban shi, hancin baban.
Ya zura.
Ya zura shi wajen bincike. Da ya ta binciken shi, ta binciken shi, to da kuma wani abu da ya shafi nan ƙirjin shi. To bayan ya gama shi binciken shi, su ma sun gama akan yaron Junior. Daga nan shine sai shi ainihin baban ya zo ya samu ruwan famfo, ya wanwanke fuskan shi, ya taɓa nan nashi kamar ya samu matsala da nan gefen hancin da aka sa wannan abu. So daga baya kuma ya zo ya duba nan gefen nan nashi, giran shi, kuma ya buɗe rigan shi ya duba abin da suka yi a nan, sun ɗebi wani abu a nan nashi. To daga nan shi suka dawo da su wurin motansu. Shi babban UFO ɗin yana gaba, su ji ba James da Junior suna bin babban UFO, su kuma wancan ƙananan UFO ɗin da suka rako suna bayan su.
An je sa ta tsakiya.
An sa su a tsakiya, suka kawo su gurin motarsu. Ka san sun tsare musu kayan su kar a zo a kwashe kayan. To su ba sa cutar da mutum in sun kama shi, illa kawai abin da suke, in sun ga mutumin yana da wani abu a ƙwaƙwalwa na amfani, tun da na ce ma masu sauraron, su ba su kama mutum wanda ba mutum ne mai ƙwaƙwalwa ba, kuma ba su mu'amala da mutumin da ba mai ƙwaƙwalwa ba ne. To shine daga nan sai suka dawo da su. Wannan shine labarin abubuwan da ya faru. Wannan ya faru ne a 1988.
1988.
1988.
Masu kallon mu, bari mu je mu amshi sako mu dawo. In muka dawo sai mu ɗaura insha Allah.